Barka da zuwa tashar NTG 1 TV, tasha mai gaskiya da tarin albarka. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu kamar haka: labarai akan harkokin tsaro, labaran siyasa, labaran nishaɗi na Kannywood, labaran wasanni kala-kala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyar wannan gidan TV namu na NTG 1 TV, barkanmu da kasancewa a wannan sabon bidiyo namu, inda za ku ji gwamnan jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, wato Nasir El-Rufai, ya roƙi al'ummar jiharsa da kada su zaɓi jam'iyyar PDP a shekara ta 2023, domin a cewarsa kada jam'iyyar PDP ta ƙara jefa ƙasar cikin matsalar da ta baro a baya. Jaridar Vanguard ta ambato El-Rufai yana cewa ya kamata jama'a da su haɗu baki ɗaya domin zaɓar mutumin da zai tsayar da ɗan takarar gwamnan jihar a zaɓen shekara ta 2003, tare da cewa wannan shi ne lokacin da ya dace 'yan Kaduna su amince da shi da abin da zai zaɓa wa jihar. Ya kuma yi zargin cewa idan ba don abin da tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya, Sanata Shehu Sani da Suleiman Hunkuyi suka yi ba, wato hana Kaduna ta karɓo bashi. A gargaɗin da ya yi wa 'yan Kaduna ya ce su buɗe idanunsu da kyau domin zaɓar abin da ya dace da kuma abin da zai ciyar da su gaba, ba wanda zai janyo musu koma baya ba. Ƙarshen maganar Dr. Rabiu M. Rufa'i kenan, sai dai akwai wasu manyan labarai a gaba. Don haka muna roƙon da ku yi mana like a wannan bidiyo, sannan ku yi mana subscribe idan ba ku yi ba. Amnesty International ta yi watsi da kalaman Lai Mohammed kan kashe-kashen 'Yan SARS da ake yi a kai. Ƙungiyar Amnesty International a Najeriya ta yi watsi da matsayin da ministan watsa labarai Alhaji Lai Mohammed ya ɗauka a cewa ba a samu kashe-kashe ba a lokacin zanga-zangar EndSARS da ta faru a Legas. Ita ma ƙungiyar marubuta kan harkokin kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya, wato HURIWA, ta caccaki ministan da take cewa ba ta san zaman da ministan yake kan kujerar ministan watsa labarai a Najeriya ba. Ƙungiyoyin sun bayyana cewa yadda ake samun jawaban shugaban ƙasa da kuma ministan watsa labarai suna cin karo da juna a kan matsayar gwamnati a kan abubuwa masu muhimmanci, zai iya sauya tunanin 'yan Najeriya su ƙi gasgata duk wani abin da gwamnatin ƙasar za ta faɗa a nan gaba. Inda muna roƙon idan ba ku yi mana subscribe ba da ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wanda wannan alamar subscribe da kuke dannawa ita ce take ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa mun zage damtse mun kawo muku ingantattu kuma sahihan labarai daga wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode. To madalla. A can daga gefe ɗaya kuma mun tsinci wani bidiyo na jigon jam'iyyar PDP, wato Sanata Dino Melaye, inda yake cewa an yi alkawarin cewa ƙasar Najeriya za ta gyaru, sai dai kuma wannan gwamnati mai suna APC ta rugurguza abubuwa da suke a ita Najeriyan kanta. Sannan yake cewa jama'an Najeriya su guji wannan jam'iyya, su zo jam'iyyar PDP domin ita ce mafita. Inda daga ƙarshen bidiyon yake ɗure-ɗuren ashar wa ita wannan jam'iyya da take mulkin ƙasa Najeriya.
Najeriya za ta gyaru.
Ga bidiyon dai ku gani da idanunku domin ku tabbatar.
Sai dai yanzu kuma a ji tsoron wannan jam'iyyar da ake ce mata APC. An kawo mana talauci, an kawo mana yunwa, Allah ya isa ba mu yafe ba. Ko kabarin ku na ci da wuta, wallahi ba mu yafe muku ba. Yan boro uba shegu. Gabaracin.
Ƙarshen wannan bidiyon rahoton namu kenan, sai dai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun ingantattu kuma sahihan rahotanni daga wannan tasha ta NTG1.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.